Mace ta ƙwarai, saboda ita ma babban rabo ne. Idan Allah haɗa ka da baiwar Allah ko iyalanka bayin Allah ne, to rabo ne mai girma. In ya haɗa ka da 'yan duniya kuma ko 'yar duniya, to ka shiga uku. Allah ya kare mu daga shiga uku. Shi yasa nasarar mutum da dama tana da alaka da irin iyalan da ya aura, iyalinsa ko iyalansa. Shi yasa kullum ake so mu nemi na ƙwarai. Yana da matuƙar muhimmanci ya zama iyalai an samu wanda suke na ƙwarai, masu tarbiyyar addini da sanin ya kamata, ba wai 'yan duniya ba, wanda tun a duniya abin da suka iya shine rawa a TikTok. To wannan kuskure ne. Ya zama a duba gida mai nagarta, a duba mace mai ladabi, mai son addini, mai sanyin hali, mai girmama na gaba, mai kunya, mai mutunci, mai son jama'a. Wani zai ce wanda ta iya girki ko? Wannan sakandiri ne. Iya girki ribar kafa ne, amma waɗannan abubuwan da na faɗa su suka fi muhimmanci. Kuma duk wanda Allah masa baiwa da mace ta ƙwarai zai tabbatar da abin da nake faɗan nan. Eh, zai tabbatar da haka. So don haka, ala ayi halin dai, Allah ka ba mu a duniya mai kyau. Duk wani abu da yake mai amfani a duniya ya shiga ciki. Wafil akhirati, a lahira ka ba mu hasana, abin da yake mai kyau, shi ta ce aljanna. Wakina azaban nar, a lahira kuma ka kare mu daga shada'id jahannam, shine tsanani kala-kala da wutar jahannama. Wannan yake bayyana mana bawan Allah na ƙwarai ba wai kawai a duniya ne ake so a yi nasara ba, a'a, ana so a yi nasara ne a duniya da a lahira. Sannan kuma a wurin musulmi na ƙwarai, lahira ta fi muhimmanci akan duniya. Ana iya haƙura da duniya don a samu lahira, amma ba a haƙura da lahira don a samu duniya. Duk wanda ya garaje ya haƙura da lahira don duniya, to a mafiya yawan lokaci Allah zai sa ya asarar duniyar, ya asarar lahirar. In ku an ba shi duniyar, sai Allah ya kwashe albarka a duniya din, saboda duniya ba ta kai 0.1% na lahira ba. Ita ba a yadda a haƙura da lahira a kowane hali, ba a haƙura da ita. A duniya ana haƙura da komai don lahira, amma in za a yi nasara a duniya, a yi nasara a lahira, to wannan shi aka fi so.